Jiya ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi sukuwar sallah tare da yin rawan daushe akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe da ci 4 babu ko ɗaya. Wasan da aka saba ba a zira ƙwallaye, amma ya yi ruwan ƙwallaye. To ko yaya aka samu aka haihu a ragaya? Xavi ne ya fito da wani salo na buga wasa wanda kai ba za ka yi zato ba, domin kuwa ya sa Kounde ne a namba 2, yayin da ya sa Pau Cubarsi, Ronald Araujo a namba 5 da 6, sai Cancelo ya buga mai namba 3, Gundogan ya tsaya a tsakiya ta ɓangaren dama, yayin da De Jong ya tsaya a tsakiya ta ɓangaren hagu, sai Christensen kuma wanda ya cike musu a tsakiya yake tare. Joao Felix ya buga a ɓangaren hagu, yayin da Raphinha ya buga a ɓangaren dama, sai Lewandowski wanda ya buga namba 9. Wannan formation ko salon buga wasa Getafe ba su yi zaton shi ba, domin kuwa sun yi zaton cewa a ɓangaren dama za a sawo Lamine Yamal ne, yayin da zai sa namba 11 shi ya kasance Pedri kamar yadda ya saba yi, sai kuma ya canja salo. To ko yaya aka ci ƙwallayen da aka samu aka zira a wannan wasa? Idan za a iya tunawa, a zagayen farko Raphinha da ya fara zira ƙwallo a minti na 20, yayin da Kounde ya taimaka masa ta wani irin salo na ban mamaki, inda ya fitar da shi daga shi sai gola, inda bai wata wata ba ya zira ta ta shiga raga ta ɓangaren dama daga can ƙasa. Sai aka tafi hutun rabin lokaci. Dawowa ke da wahala, sai kuma Joao Felix ya ƙara ƙwallo a minti na 53, inda Christensen ya ainihin haɗo masa wata ƙwallo, kai ka ce Dani Alves ne ya crossing, inda bai wata wata ba shi ma ya cilla ta a cikin raga. De Jong ya sa Barcelona ta ci ƙwallo ta uku a minti na 61, biyo bayan wata ƙwallo da Raphinha ya haɗa masa, sai Fermin Lopez wanda ya ci ƙwallo a minti na 91, yayin da Vitor Roque ya shigo ya daki wata ƙwallo, golan ya cire ta da kyar, sai ta faɗo hanyar Fermin Lopez wanda bai wata wata ba ya tasa ƙwallon ta shige raga. Ana haka ne kuma sai gashi Barcelona ta ƙara azama a wasan, yayin da ta yi ƙoƙarin ƙara tura duba da abin da yake faruwa, bata saba cin ƙwallaye a irin wannan wasa ba. Domin kuwa idan za a iya tunawa, wasanni da baya da suka wuce tsakanin Barcelona da Getafe ba a cin ƙwallaye da yawa. Jiya dai an tashi Barcelona na da 4, Getafe na da babu. A wasan dai na sati na farko na La Liga, idan za ku iya tunawa, Barcelona bata ci ƙwallo ko ɗaya ba, yayin da Raphinha aka ba shi red card. Wataƙila wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Raphinha ya dage ya buga wasan da aka ba shi zama gwarzon ɗan wasan, domin kuwa a wasan ya ba da ƙwallo ɗaya an ci, ya ci ƙwallo ɗaya, sannan kuma ya ƙirƙiri damar ƙwallo guda ɗaya. Wannan yana nuna cewa Raphinha ya ƙullaci ƙungiyar nan kuma sai da ya ɗauki fansarsa. Duka duka dai haka aka tashi wasan, Barcelona na da 4, Getafe na nema. To manya-manyan abubuwan kuma da za a iya fuskanta a wasan sun haɗa da Gavi a wancan wasan na farko, kamar yadda aka tana baya, ya samu penalty ko kuma bugun da kai sai mai tsaron raga, amma alƙalin wasa ya hana. Wannan kuma ya zo masa a wasan yana injury. Na so a ce Gavi yana ciki domin tabbas zai iya ɗaukan fansa, amma kuma hakan ba ta yiwu ba. Xavi kuma bugu da ƙari an zaɓi Xavi a matsayin mai horarwa wanda yake ƙoƙarin yin wani abu a wannan watan, yayin da Raphinha kuma aka zaɓe shi a matsayin gwarzon wasan. Bugu da ƙari kuma Xavi ya sa Christensen a matsayin ɗan wasa mai tare. Wannan yana ba da sakamako mai kyau yayin da ƙungiyar take ƙara haɓaka, ganin babu wanda yake kawo mata cikas domin Christensen yana yin tare. Raphinha kuma ya ɗauki fansa akan Getafe kamar yadda aka ci. Sai De Jong ya zira wa Barcelona ƙwallo ta 11,000 tun da aka kafa ƙungiyar a wannan wasa. Pau Cubarsi kuma kamar yadda aka sani yana ci gaba da haskakawa tare da ƙara fitowa da kan shi a duniyar ƙwallon ƙafa. Dole Manchester City ta yi ƙoƙarin ɗauke ɗan wasan a kakar wasan da ta wuce, banda Barca ta yi farga da sai dai tuni mu ji a magon. Lewandowski kuma ya kama da wuta, yana ci gaba da zira ƙwallo a duk wani attempt na farko da yi a wasanni guda biyu zuwa uku da suka wuce. Amma jiyan da ya ci an ce satar gida ce, tunda Xavi dai ya ce yanzu zai tayi daga Barcelona. Barcelona ta buga wasanni guda shida, an yi nasara guda huɗu, sannan kuma an yi kunnen doki guda biyu. Shin za a iya cewa laifin Xavi ne ko na 'yan wasa? Ku bayyana mana ra'ayi. Domin kuwa alamu na nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta dawo da karsashinta. Na gode masoya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mu huta lafiya, sai da ku.